Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To Hafiz, rundunar tsaron Najeriya ta tabbatar da kama mutane da dama bayan wani kisan gilla da aka yi wasu manyan hafsoshin soja huɗu da dakarun soja 12 a yankin Naja Delta. Rundunar sojan Nijar mai mulkin ƙasar ta soke yarjejeniyar soja da ta baiwa jami'an soja da farar hula a ma'aikatar tsaron Amurka damar shiga ƙasar ta. Haka kuma za a ji cewa a yau Lahadi ƙungiyar tarayyar Turai ta ba da sanarwar bayar da tallafin dala biliyan 8 ga ƙasar Masar mai fama da matsalar tattalin arziki.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun ba da sanarwar katse hulɗar ayyukan soji da ƙasar Amurka.
Jamhuriyar Nijar ta tsinke hulɗar ayyukan soja da ƙasar Amurka sakamakon rashin gamsuwa da halaccin yarjejeniyar da aka fake da ita don shigo da dakarun sojan Amurka a ƙasar ta Nijar a shekarar 2012.
Daga nan za mu kawo muku sabon shirin dandalin 'yan jarida da Sule Mumuni Barma zai gabatar, inda shirin ya tattauna wasu muhimman labaru a jamhuriyar Nijar. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Hedikwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da kama mutane da dama bayan wani kisan gilla da aka yi wasu manyan hafsoshin soja huɗu da dakarun soja 12 a yankin karamar hukumar Bomadi da ke yankin Naja Delta. Kawo yanzu dai bayanai na nuna cewa sojojin Najeriya sun yi wa yankin ƙawanya, inda al'ummomin yankin suka fara ƙaura. Mai magana da yawon hedikwatar tsaron Najeriya, Janar Tukur Gusau, ya yi wa wakilinmu na yankin Naja Delta Lamido Abubakar ƙarin bayani.
Akwai wasu al'ummomi guda biyu, Okoma da kuma Okolaba na wannan karamar hukuma ta Bomadi, suna rikici a tsakaninsu. A sakamakon haka suka je domin su aiwatar da zaman lafiya a wurin, sai kuma wannan al'umma suka fada musu. Bisa ga wannan aka ƙara jami'an tsaro domin su je su kai musu ɗauki. Duk da haka wannan al'umma suka sake fada musu, suka kakkashe wasu daga cikinsu. A cikin waɗanda muka rasa akwai shi kwamanda na bataliya ɗin mai mukamin laftana kanal da mejo guda biyu da kuma kaftin ɗaya da sojoji guda 12. So kana maganar mutum guda 16 kenan wayanda suka rasu a cikin wannan hatsaniya. A tuni dai shugaban soja na sama da ruwa da ƙasa, wato Janar Christopher Gwabin Musa, ya ba da umarni a gano waɗanda suka yi wannan aika-aika domin a kama su a kuma hukuntar da su.
Haka kuma rundunar sojan Najeriya dai ta ce ta kama mutane da dama da suke da hannu dumu-dumu wajen wannan kisan gilla. Da haka kuma na tuntuɓi wani makwabci inda lamarin ya faru, Musa Heri Agali.
Villagers who are calling us over the matter, that was what the soldiers reported wasn't what happened. That was what they are saying.
Yana cewa ne mun wayi gari a baya-bayan nan inda bayanai suka nuna cewa wasu daga wari sun kira ni inda suka ce sojoji da dama sun zo sun tarwatsa musu gidajensu, kuma dalilin da ya sa kenan mutane suka gudu suka bar muhallansu a ƙauyukan da lamarin ya faru. Lamido Abubakar Sakkwato, muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
To Allah ya kyauta, a gaida Lamido Abubakar. Rundunar sojan Nijar mai mulkin ƙasar ta soke yarjejeniyar soja da ta bai wa jami'an soja da farar hula ma'aikatar tsaron Amurka damar shiga ƙasar ta. Kamar yadda kakakin mulkin sojan ƙasar Kanar Ahmad Abdulrahman ya bayyana a ranar Asabar. Matakin, wanda zai fara aiki nan take, ya biyo bayan ziyarar da jami'an Amurka suka kai a wannan makon ƙarƙashin jagorancin mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka Molly Phee tare da Janar Michael Langley, kwamandan rundunar sojan Amurka a Afirka. Abdurrahman, wanda ke magana ta gidan talabijin na ƙasar Nijar, ya ce tawaga Amurka bata bi ƙa'idojin diflomasiyya ba, kuma ba a sanar da Nijar game da kunshin tawagar ba, da ranar da za ta isa ko kuma ajandar da za a bi. Ya ƙara da cewa tattaunawar ta shafi sauyin mulkin soja a Nijar a halin yanzu da haɗin gwiwar soja tsakanin ƙasashen biyu da kuma zaɓin abokan hulɗa da Nijar ke yi a yaƙin da ake da mayaƙa da ke alaƙa da Alƙa'ida da ƙungiyar ISIS. Muna ɗauke da ƙarin bayani nan tafi.
To nan ba da jimawa Sarfilu zai sake dawo mana da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu. Hukumomin mulkin sojan Nijar sun ba da sanarwar katse hulɗar ayyukan soji da ƙasar Amurka sakamakon abin da suka kira rashin dacewar yarjejeniya da bukatun ƙasar mai fama da matsalolin tsaro. Suna masu kwatanta hulɗar da.
Da wacce aka kulla akan turbar da ta saɓa wa ka'ida. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Le gouvernement du Niger, prenant en compte les aspirations et les intérêts de son peuple.
Sanarwar da kakakin majalisar CNSP Kanal Abdurrahman Amadu ya gabatar a kafar talabijin mallakar gwamnati a cikin daren jiya Asabar na cewa jamhuriyar Nijar ta tsinke hulɗar ayyukan soja da ƙasar Amurka sakamakon rashin gamsuwa da halaccin yarjejeniyar da aka fake da ita don shigo da dakarun sojan Amurka a ƙasar ta Nijar a shekarar 2012 cikin wani yanayi mai kama da tilashi ba dan rai ya so ba. Haka kuma rashin samun wata gudunmuwar da ta dace daga Amurka a yunkurin murkushe matsalolin tsaron da ke sanadin rasa rayukan sojoji da al'ummar Nijar ya sa majalisar CNSP da gwamnatin riƙon ƙwarya suka umarci dakarun nan 1,100 da Amurka ta girke a sansanoni daban-daban su fice daga wannan ƙasa ba tare da ɓata lokaci ba, a cewar wannan sanarwa. Wannan sabon al'amari na zuwa ne a washe garin rangadin da wata tawagar jami'an gwamnatin Amurka ta gudanar a Nijar a ƙarƙashin jagorancin mataimakiyar sakataren gwamnatin Amurka mai kula da harkokin Afirka Molly Phee, inda suka tantauna da Firaminista Ali Lamine Zeine da wasu makarraban gwamnatinsa dangane da shirin mayar da Nijar tafarkin demokuraɗiyya bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023. Ko da yake yunkurin ganawar Amurkawan da Janar Abdurrahman Tchiani ya citira, lamarin da ke fayyace alamun an yi watsewar baran-baran a zaman da ya haɗa jami'an ƙasashen biyu. A wani ɓangare na wannan sanarwa, hukumomin na Nijar sun nuna rashin gamsuwa da abin da suka kira muguwar halayyar da sakatariya Molly Phee ta nuna a yayin ziyarar ta ranakun Talata, Laraba da Alhamis ɗin da suka gabata. Hulɗa a tsakanin Nijar da ƙasashen Rasha da Iran na daga cikin batutuwan da sanarwar ta hukumomin mulkin sojan Nijar ta taɓo. Suna masu kare matsayin ƙasar da suka ce tana da 'yancin zaɓin ƙawayen da suka dace da manufofinta a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta. Ƙasar Amurka, wacce ta yi Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023, ta dakatar da baiwa Nijar tallafin da ta saba bayarwa a fannoni da dama, ciki har da fannin tsaro. Haka kuma ta sha yin hannunka mai sanda kan dukkan wani yunkurin kulla mu'amala da ƙasashe irin su Rasha masu amfani da sojan haya a matsayin hanyar kula da sha'anin tsaro. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gai da Sule da wannan rahoton, yanzu kuma ga Sarfilu ya da mana da ƙarashin labaran duniyar.
Ana sa ran ci gaba da tattaunawa tsagaita wuta a yaƙin Isra'ila da Hamas a yau Lahadi, a cewar wasu jami'an Masar guda biyu da suka zanta da kamfanin dillancin labarai na Associated Press bisa sharaɗin a sake sunansu. Hamas ta baiwa masu shiga tsakani wani sabon shiri mai matakai uku wanda zai kawo ƙarshen faɗan. Isra'ila ta aika da masu shiga tsakani zuwa Qatar domin gudanar da sabuwar tattaunawar. Ana ci gaba da yin kashedi game da harin soji da Isra'ila ke shirin kaiwa kan Rafa da ke kudancin Gaza, inda fiye da rabin al'ummar yankin ke samun mafaka, kuma dubin dubatan mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a birnin Tel Aviv domin nuna adawa da gwamnati. A yau Lahadi, ƙungiyar Tarayyar Turai ta ba da sanarwar bayar da tallafin dala biliyan 8 ga ƙasar Masar mai fama da matsalar kuɗi, a cikin fargaban matsin tattalin arziki da tashe-tashen hankula da rikice-rikicen da ake fama da su a ƙasashe makwabta na iya haddasa ƙarin bakin haure zuwa gaɓar tekun Turai. An shirya sanya hannu kan yarjejeniyar ne yayin wata ziyara da shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen da shugaban ƙasashen Belgium da Italiya da Austria da Cyprus da kuma Girka suka kai, a cewar jami'an Masar. Kunshin ya haɗa da tallafin lamuni a cikin shekaru 3 masu zuwa ga ƙasa mafi yawan al'umma a ƙasashen Larabawa, a cewar tawagar Tarayyar Turai a birnin Alkahira. A cewar takarda ta fito daga wato tawagar EU a ƙasar Masar, ɓangarorin biyu sun inganta haɗin gwiwarsu zuwa matakin shiryawa da cikakken haɗin gwiwa, wanda ke baya damar faɗaɗa haɗin gwiwar Masar da EU a fannoni daban-daban na tattalin arziki da ma waɗanda ba na tattalin arziki ba. Wani harin da ake kyauta zaton 'yan tawayen Houthi na Yemen ne ya haddasa wata fashewa a kusa da wani jirgin ruwa a mashigin tekun Eden. Mai yiwuwa shine harin da suka kai na baya-bayan nan kan jigilar kayayyaki ta hanyar ruwa mai muhimmanci da ke kaiwa ga tekun Bahar Maliya.
Cibiyar kula da harkokin kasuwanci ta ruwa ta rundunar sojan Birtaniya ta ce fashewar ta faru ne da sanyin safiyar yau Lahadi, a daidai lokacin da jirgin ya wuce Aden, tashar jiragen ruwa a kudancin Yemen. 'Yan tawayen Hutu sun kai hare-haren wuce gona da iri da makamai masu linzami a yankin, lamarin da ya ka cikas ga jigilar makamashi da dakon kaya ta tekun Aden. 'Yan tawayen ba su ɗauki alhakin kai harin nan ba, ko da yake yakan ɗau Hutu 'yan sa'o'i kafin su amince da kai harin.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 11 na safe da minti 12. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Goma ko cin mutum ba shi sauyin ɗan jarida, ɗan uwa na ɗan jarida, ba gudu ba ja da baya. Damina da ruwa da iska.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a shirin Dandalin 'Yan Jarida, shirin da ke ƙara haska fitila kan muhimman abubuwan da suka wakana a tsawon mako a ƙasashen Afirka. Muna tare da wasu sanannun 'yan jarida da suka hada da Abdulrazak Ibrahima na gidan rediyon Alternative FM da Zakari Adamu na rediyo da talabijin Canal Turwa Niger. Malamai, barka ku da zuwa.
Barka Malam Sule.
Labari na farko da za mu yi fashin baki kansa shine ziyarar kwanaki 3 da tawagar wasu manyan jami'an gwamnatin Amurka ta gudanar a Nijar. Tawagar, wacce ta ƙunshi mataimakiyar sakataren gwamnatin Amurka mai kula da harkokin Afirka Molly Phee da takwaranta na harkokin tsaro da kwamandan rundunar tsaro ta AFRICOM, ta tantauna da Firaministan riƙon ƙwarya Lamine Zeine game da inda aka kwana dangane da tafiyar da lamuran mulkin riƙon ƙwarya da batun shirin mayar da Nijar tafarkin demokaradiyya watanni 8 bayan juyin mulkin da soja suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum. Sai dai da alama rangadin ya bar baya da kura, ganin yadda tawagar ta koma gida ba tare da samun ganawa da Janar Abdurrahman Tchiani ba. Malam Abdulrazak, wacce irin fassara za a yi wa wannan al'amari a jaridance?
Na ɗaya dai, ana iya shi bai gane da su ne ba, duba da yadda masu goya mai baya suna da aƙida jin wasu ƙasashe na ƙetare, suna ganin idan ya kusanci Amurka tamkar ya amai ya lashe ne, tun da ya ce za yi sabon ƙawance da sabbin ƙasashen duniya. To yanzu abin mamaki kuma shine wannan zuwar ba wata sanarwa a hukumance ta hito ta rashin ganin su, da kuma ba sanarwa hukumance ta hito ta me yasa bai gane da su ba. Mu shine abin da ya ɗauka mana hankali. Ya kamata a hito a faɗa ma 'yan ƙasa me sun kaso tambaya, me yasa bai tarbe su ba, ko me zai biyo baya.
Kana ganin kamar rashin ganawar nan da shi Tchiani wataƙila zai iya shafar makomar hulɗar ƙasashen biyu?
Eh to, yana iya taɓa, saboda ni a matsayina ɗan Afirka ina ganin cewa mu ba cikin al'adunmu ne ba idan mun ga baƙo mu da shi ko kore mutum murya ba za mu dawowa ba. Ai ko korar Faransa ya ɗaya daga cikin yana ganin kamar kuskure ne an kai, baka kora ka ruhe, amma kana iya kora ka ce wani zo a farko can mun yi aiki a jahilance, yanzu ga hanyoyi da za mu yi, ni ka samu kai ka samu, sai a gyara yarjejeniyar. Ni a tunanin na haka an tsira.
Zakari, kai ya kake kallon wannan batu na ziyarar nan da kuma irin abubuwan da suka biyo baya?
To kasan ita ƙasar Amerika, idan za a diba tun lokacin da aka yi juyin mulki kawo yanzu, tana bin abubuwan da ke faruwa a Nijar ne cikin yanayi na taka tsantsan. Lalle sun hito sun nuna rashin jin daɗi da wannan juyin mulkin da aka yi, kuma suke buƙatar lalle a gaggauta maido da ƙasar akan tafarki na dimokuraɗiyya. Abin da ya kai su ma da ɗaukar matakai na yanke dukkan waɗansu tallafi da suke ba ƙasar ta Nijar. Sannan kuma idan aka diba kawo yanzu, babu wani 'yan tsama tsakanin sojojin da ke mulki a Nijar da kuma ƙasar ta Amerika, tun da kawo yanzu ai akwai sojojin na ƙasar ta Amurka kusan 100,000 da ke jirge a nan Nijar. Ko da yake kawo yanzu ba a bayyana wata sanarwa ba na cewa ga dalilin da ya sa shi shugaban ƙasar ya ƙi ganawa da ita wannan tawagar. Tana yiwa wannan ganawa da aka yi da Prime Minister da kuma sauran makaraban na gwamnatin zai wadata su isar da saƙon zuwa ga shi shugaban ƙasa abin da ke tafe da su.
A kaɗa a raya suna a nan babu bambaya jarida kan wakilcin gaskiya ne mu.
So madalla, mun sake dawa a shirin Dandalin 'Yan Jarida daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Malam Abdulrazak, batu na biyu da ke ɗaya daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankalin jama'a a wannan mako a nan Nijar shine matakin hanawa shugabar tawagar EUCAP Sahel, wadda cibiya ce ta ƙasashen Turai wadda ke baiwa jami'an tsaron Nijar horo kan dubaru da suka shafi yaƙi da ta'addanci. Ya kake ganin wannan mataki na hanawa ita Madam Katja Dominic fita daga ƙasar ta Nijar bayan da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ce ai ta gano wasu makamai da aka ɓoye su a wani gida a unguwar Francophonie ta birnin Yamai?
Kaga wannan batu abu ne wanda akwai ayat tambaya da yawa kunshe da shi. Watakila su hukumomi wannan na majalisar a ceton ƙasar sun ga cewa duba da zargin da sun ka a baya ya ɗaya daga cikin abubuwan da zai sa ko suna bincike ba su bata dama ta tayi ba, tunda har yanzu akwai ayat tambaya inda gidan da aka ce aka ga wannan makamai me ake azasa, ko kuma suna ganin idan ta tafi yanzu ba sun je ta kulla musu a can baya ba. Amma ana barin halal ai kurin kumya. Ai wakilan Jamus sun zo kuma a nan Nijar domin sabunta hulɗar su da ƙasar Nijar. Ko ba dan cewa ita wannan ekabar sunan Almanya take nan ba, da sunan tarayyar Turai take, ya kamata ta to a matsayin ita wannan Jamus ta nemi alfarma na a maida yawa da Nijar din, to ko saboda wannan alaka ya kamata nan ba ta a bar ta je ta yi muradunta. To kuma ta ci gaba da zamana na ɗaya ba kama ta za a yi ba, kuma ba aiki za a bata ba. Ni ina gani jagoran wannan CNSP to su bari ta je Allah shi in jikin aka an samu sakamakon binciken ana iya yadda sanarwa ce to ga abin da ake zargi ya tabbata.
Zakari, kana ganin matakin hana wannan mata ta EUCAP Sahel fita daga Nijar abu ne da ya dace?
Ni abin da ma ke ƙara ɗaure min kai shine su kansu hukumomin da ke mulki a Nijar a yau. Idan abu ya faru sai su tsaya suna ta jan kafa, ba a hitowa a wa 'yan ƙasa bayani dalla-dalla akan me yasa suke ɗaukar ire-iren wayannan matakan. Misali, makaman da aka ce an kama na ita wannan ƙungiyar ta EUCAP Sahel, biyo bayan kama waɗannan makaman, illa banda rahoton da aka gani an yi an tsara da a talabijin na ƙasa, wanda a cikin wannan rahoton ne aka yi dukkan waɗansu bayanai. Su haka su gwamnatin bata hito ta yi wani sanarwa ba a hukumancen cewa makaman nan ga inda suka hito, ga yadda aka kama su, ga shi. Kaga har yanzu su ma ba su hito suka yi bayani akan dalilin da yasa su ɗauki matakin hana ta fita daga ƙasar ta Nijar ba. Nake ganin da yake yanzu an ɗauko wata sabuwar tahiya na neman a daidaita kuma a ƙara kurɗa da sauran ƙasashe na duniya, musamman kamar ƙasar ta Jamus, ya kamata su riƙa taka tsantsan akan irin matakan da za su riƙa ɗauka, kada a je wajen gyaran gira kuma a rasa ido, tunda ana neman ne a sasanta da ƙasashen duniya.
Ba ko cin mutunci ba shi sauyin ɗan jarida, ɗan uwa na ɗan jarida.
Yawa, to mun sake dawowa a cikin wannan shiri na Dandalin 'Yan Jarida. A labari na gaba shine wani abin da za a iya kiransa abin albishir, domin alkalman ƙididdiga a rahoton da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta UNDP ko kuma PNUD ta fitar na nunin cewa Niger ita ce ƙasa ta 189 daga cikin ƙasashe 193, wato ta shige gaban ƙasashe irin su Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Sudan ta Kudu da kuma Somalia, wanda kuma ana ganin kamar an samu ci gaba sosai a bisa la'akari da yadda aka shafa shekaru da dama ƙasar kusan a al'adance ita ce dai ta kuta, daga ita sai kura idan aka fitar da waɗannan alƙalma. Shin Abdulrazak, yaya wannan labari ka ji shi kai?
Shi wannan mizanin awo NDC wanda aka auna matakin cigaban ƙasashe abu ne wanda bisa kan fanni uku aka auna shi: tsawon rayuwa, lafiya da kuma sakamakon cigaba da ake samu a cikin ƙasar nan. Duka wannan guda uku idan ka jera su abubuwa ne wanda ya kamata a ce shugabannin sun kan mulki, tunda mulkin siyasa ne demokradiyya ne an kai, ba su yi ma 'yan ƙasa adalci ba sun kai su wannan matsayi. Abu ne wanda ya kamata a ce sun yi ya huce ma haka.
Ni na yi mamaki da aka ce mun kai wannan mataki, mun gode, amma in ka diba ai fannin da ake ɗauka mu Nijar ba wai na ƙasashe da aka zano mun wuce su tun yaushe, har ma wanda ba ya tsammani idan ka diba cikin rayuwa har da ma'aunin na kirki ne a gai ko ana auna shi yadda ya kamata bisa kan adalci, mu wuce can. Ni ina mamaki in ka dibi yadda muke rayuwa, wallahi Malam Sule, in ka dibi rayuwar talakan Nijar da wata ƙasa makwabciyar mu cikin wasu ƙasashe na makwabtan mu, wallahi kana san cewa talakan Nijar yana rayuwa fiye da su.
Yana jin daɗi.
Yana jin daɗi da su, amma ni ina maki a cewa an kama na matsayi, to ya kamata a yi mana adalci idan baɗi za a auna musu kan matakin da ya dace da mu. Ni tun na tashi tun da wayo kun shiga an ce talakan Nijar yana rayuwa ne ko ya dogaro ga ini akan $1 ta Amurka. To kuma har yanzu haka ne. Kenan ba ta ce kuma har yanzu mu ne baya ko kuma bi mu wasu ƙasashe can da wanda kullum ana yaki cikin su. Mun ko nan kuma kaka cikin zaman lafiya muke, bancin ta'addanci da ya riske mu yan shekaru ga na baya baya.
Zakari, wai a yau wace gwamnatin kake ganin ya kamata za a iya baiwa ko kuma ɗorawa alhakin ci gaban nan da aka samu tsakanin hambararriyar gwamnati ta Muhammad Bazoum da kuma sojojin da ke mulki a halin yanzu?
To wannan rahoton tun da na shekara ta 2023 ne ita wannan hukumar ta wallafa, kenan sai a ce wato sun yi amfani da ayyukan da aka gudanar ne a wannan shekara, kuma da aka diba ayyuka ne da ya gudana a lokacin mulki na 'yan siyasa kuma ce na demokaradiyya. Wannan mataki gaskiya ga ɗan Nijar ya sai ce abu ne na farin ciki, amma abin kira a nan shine yana da kyau su kansu shugabanni su ƙara ƙoƙari na ganin cewa an wuce wannan matakin da ake ba Nijar kowace shekara. Kaga cikin wannan sakamakon da aka ba da an ce duka duka ƙasashe uku ne ƙasar ta Nijar ta tserewa daga cikin ƙasashe 193.
Ɗan uwa na ɗan jarida ba gudu ba ja da baya. A hadin sarki tsayayye.
Barkamu da dawa a cikin shirin dandalin 'yan jarida na sashen Hausa na Muryar Amurka. Malam Abdulrazak, bari mu magana akan yanayin rayuwa ko kuma tsadar rayuwa a wannan lokaci na azumin Ramadan, irin su ƙarancin matsalar wutar lantarki da kuma yadda farashin ababen masarufi ya yi tashin gauron zabi makonni kaɗan bayan da ƙungiyar CEDEAO ta cirewa ƙasar takunkumin da aka kakaba mata na wata da watanni sakamakon juyin mulki.
Rayuwa ta talaka yanzu cikin wannan yanayi na azumi akwai rashin wuta isassa, isasshen ba a samun wuta isassa. Yawa rashin wani wutar lantarki kuma ya shafi rashin samun bututun ruwan da ke ba mutane ruwa. Suna shi ma da an ci babu wuta akwai matsalar ruwa. Dukkan wannan ya zo iske talakan Nijar a cikin wannan yanayi na azumi. Kaga abu ne na ban tausayi na rayuwa. Ni wallahi in ni ina da matsayi a cikin wannan gwamnati, sai dai ku ji an ce na aika jirgi an so shinkafa ko abinci wadatacce a zo a saida mutane a nan, saboda su wannan 'yan kasuwa su ji kunya. Abin da suka bai ba su dace ba. Ba ta wa a roƙe ku a ce ku rage, kuma har yanzu ku a ci gaba da cuta mutane.
Wasu 'yan kasuwar na kwatanta kamar farashin da aka saka ba zai yiwu su su saida ba, idan suka sayar kuma za su yi asara ne maimakon masu riba.
Ministan da harkar kasuwanci haɗa musu yadda suka so shinkafa suka ta da yadda ta tashi gare su. Ya ce duk rukunin sun ɗauko daga can Lome zuwa nan bai wuce tashi jika 11 da jika 11 ko jika 10.5. Dan ka ƙara jika 2 ko jika wani abu shine zama matsala. Kuma su ko kayan da aka sa musu da aka bibiye su daga can a taso zuwa nan, ai ya kamata ya gode musu. Kuma cikin wanga hali ma in baka tausaya to me za ku yi? Wai wasu madarshi imani ma ɓoye shinkafa su kwano jiya. Ni in ya gwamnati ma to ku kawo na sayi sai in sai da mutane.
A Zakari,
Gaskiya azumin shekarar bana sai dai a ce sai hamdala. Ga kuɗin babu su, sannan kuma ga kayayyakin cikin kasuwa sai tsada. Misali dai kamar zancen da Abdulrazak ya ɗauko na harkar shinkafar nan, wacce ita ce ta ɗaukar hankalin al'umma a wannan ƙasar ta Nijar. Duk da cewa gwamnati ta ce ta tsayar da farashin a tsayar da buhun shinkafar akan jika 13.5 a nan Yamai, sauran jihohin kuma farashin tana iya sauyawa. Amma kaga duk da haka 'yan kasuwa sun ki mutunta wannan matakin da gwamnatin ta ɗauka. Har ya kai ga gwamnatin ta fara amfani da ƙarfi, tana sa jami'an tsaro suna zuwa cikin shaguna ana fito da shinkafar ana saida ta kamar yadda ita gwamnati tsayar da farashin. Amma waɗansu 'yan ƙananan 'yan kasuwar sun kwatanta cewa Duka laifin an baro shi ne tun daga baya. Misali, manyan 'yan kasuwa waɗanda ke shigo da shinkafar a nan Nijar, wanda ake cewa su ne ke da aka ba su izinin shigo da wannan shinkafar, daga can ne matsalar ta taso. Tunda su suna iya cewa su saida ma ƙananan 'yan kasuwar akan jika 13.5, ka ɗauke ta ka kai a shagonka, tana maka hanyar kai ta tashi jika 14.5 ko kuma jika 15. Nan ne matsalar take kenan. Tun daga can ne ya kamata a ce gwamnatin ta yi gyara kafin a zo a nan ƙasa su ƙananan 'yan kasuwar su saida kamar yadda ita gwamnatin ta buƙata. Shi ɗan kasuwa bai yiwa ne ya ce kasuwanci kuma ya waɗi. Dole ne 'yan son kasi kuma dole sai sun nemi riba akan talaka. Kenan duk ayi ta kare akan su masu ƙananan ƙarfi cewa da talaka akan shi ne wannan harkar tsadar rayuwar za ta ƙare. Kenan dole ne gwamnatin sai ta kama jikinta, waɗansu kayayyakin da ta san ana buƙatar su a Nijar tana da hali na ta yi da su kuma ta shigo da su a saida wa talaka a cikin farashi mai rahusa, maimakon ana ta biyan ƙananan 'yan kasuwa, ana rufe musu shagogi kuma ana kwashe musu shinkafa ana saidawa. Wannan kuma an ɗauko wata hanya ce na ƙara na karya musu tattalin arziki.
Wata magana ce daban kuma.
Ana cikin wani hali kuma a ƙara a sa cikin wani hali, kaga abun bai yi ba. Ya kamata a tsaya a zauna a yi nazari kan a ɗauke ire-iren waɗannan matakan ga su 'yan kasuwar.
To madalla, masu sauraro, nan za mu dakatar da wannan shiri da ya tantauna tare da wasu gogaggun 'yan jarida daga nan jamhuriyar Nijar, waɗanda suka hada da Abdulrazak Ibrahima na gidan rediyon Alternative FM birnin Yamai da Zakari Adamu na gidan rediyo da talabijin Canal Truwa Nijar da ke birnin Yamai. A madadin su da dukkan abokan aiki na sashen Hausa na Muryar Amurka, ni Sule Mummuni Barma da na jagoranci shirin ke ce da ku Allah ya ba mu alkhairinsa.
Jarida wanda ya mutu jihadi.
Salamu alaikum.
Tsangwama ko cin mutum ci ba shi sauyin ɗan jarida.
To madalla, har ila yau dai a gaida Sule Mumuni Barma. Kafin mu karkare shirin, ga labaran duniya taƙaice.
To a taƙaice, kwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da kama mutane da dama bayan wani kisan gilla da aka yi wa wasu manyan hafsoshin soja huɗu da dakarun soja 12 a yankin karamar hukumar Bomadi da ke yankin Neja Delta. Kawo yanzu dai bayanai na nuna cewa sojojin Najeriya sun yi wa yankin ƙawanya, inda al'ummomin yankin suka fara ƙaura. Rundunar sojan Nijar mai mulkin ƙasar ta soke yarjejeniyar soji da ta baiwa jami'an soja da farar hula na ma'aikatar tsaron Amurka damar shiga ƙasarta, kamar yadda kakakin mulkin sojan ƙasar Kanar Ahmadu Abdulrahman ya bayyana ranar Asabar. Matakin, wanda zai fara aiki nan take, ya biyo bayan ziyarar jami'an Amurka suka kai a wannan mako ƙarƙashin jagorancin mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka Mali P tare da Janar wato Michael Langley, kwamandan rundunar sojan Amurka a Afirka. Ana sa ran ci gaba da tattauna tsagaita wuta a yaƙin Isra'ila da Hamas a yau, wato a Qatar a yau Lahadi, a cewa wasu jami'an ƙasar Masar biyu da suka zanta da kamfanin dillancin labarai na Associated Press bisa sharaɗin a sake sunansu. Hamas ta baiwa masu shiga tsakani wani sabon shiri mai matakai uku wanda zai ka ƙarshen faɗan. Isra'ila ta aika da masu shiga tsakani zuwa Qatar domin a gudanar da sabuwar tattaunawar. A yau Lahadi, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ba da sanarwar bayar da tallafin dala biliyan 8 ga ƙasar Masar mai fama da matsalar kuɗi a cikin fargaban matsin tattalin arziki da tashe-tashen hankula da rikice-rikicen da ake fama da su a ƙasashe makwabta, wanda ake tunanin zai iya haddasa ƙarin baƙin haure zuwa gaɓar tekun Turai. An shirya sanya hannu kan yarjejeniyar ne yayin wata ziyarar shugabar hukumar Tarayyar Turai ta kai a wato da na ƙasashen Belgium da Ita'ila suka kai Masar.
To masu sauraro, da kuma haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima da daddare da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya da Nijar za mu sake dawo da wani sabon shirin idan Allah ya yarda. Yanzu kan a madadin Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto labarai, sai kuma Fiona Wamai da ta ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu Justin, daga nan birnin Washington DC ni Muhammad Hafiz Baballe ke cewa mu kasance lafiya. Salamu alaikum.